Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, muna muku barka da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke gabatarwa, wato da yake bayani akan kyakkyawar zamantakewar aure. Kuma idan ba manta ba, bakonmu a wannan shiri shine a Sheikh Abu Suleiman Muhammad Suleiman Jos, malami a jami'ar jiha ta Kaduna ko jami'ar jihar Kaduna, kuma ɓangaren karantar da addinin musulunci. To muna dai mun ɗauko bayanai, ba shakka idan ana biye da mu, tun daga kan ma ma'anar aure ɗin kansa har zuwa kan hukuncin auren, har zuwa kan fa'idojin da ke cikin auren. To yanzu dai muna bayani a harka da ta ko kuma shiri da ya gabata akan wato neman aure, ko kuma irin siffofin da ya kamata mai neman aure ya kallata dangane da matar da zai aura. Kamar da kuma na san bayani ma zai zo akan ita ma macen, irin siffofin da ya kamata kallata game da mijin da za ta aura. To shine dai abin da malam yake bayani, kuma lokaci mana halinsa a wancan shiri. Yanzu kuma insha Allah za mu ɗora akan dai wannan batu ɗin a cikin wannan shiri. Muna fata kuna biye da mu kuma ku ci gaba da biyo mu. Malam, ana bayani akan wato irin siffofin da ya kamata a auri mace saboda ko kuma siffar da ya kamata a auri mace saboda ita. Duk da siffar tana iya zama ɗaya ko biyu ko uku. To a taƙaice dai malam, wace irin mace ce ya kamata mutum ya aura?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah, salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu a ko ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Malam Bashir ya yi bayani akan abin da muka tsaya a shirinmu na baya akan batun mata ko kuma miji da ya kamata a aura. Mun yi bayanin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa ana auren mace don abubuwa guda huɗu: don kyanta, don dukiyanta, don danginta, don kuma addininta. Ya ce amma shi yana ba da shawaran a zaɓi mai addini domin shi ne mutum zai kuɓuta. Sa'an nan kuma wani hadisi yake cewa kar ku auri mace mai kyau domin kyanta zai sa ta yi ɗagawa, kar ku auri mai arziki domin arzikinta zai sa ta wuce gona da iri. Wasu malaman sanin ɗabi'a na ɗan adam suna cewa idan ka auri mace mai arziki wacce ita ta fi ka arziki, to kana da halaye da kai da ita akwai halaye guda biyar da za su faru. Na farko, za ka samu a tsauri wajen sadakinta in tana da kuɗi. So kaga sai ka bata wani abu mai kauri kafin ta gamsu.
kafin ta gamsu da cewa ka bata wani abu.
Yes.
Za ta iya amfanuwa da shi.
Na biyu, za ta maka taswif, wato sannu sannu a hankali. Ma'ana kana so a auren, ya ce ba yanzu ba, sai lokaci kaza, sai lokaci kaza, sai na je umra, sai na je Dubai, sai na je kaza, sai an dawo daga wuri kaza.
Wani wanda ya fi ka ya fito, shikenan sai ta ture ka.
Ma'ana ba za a yi auren nan da wuri ba, sai an ja maka rai. Abu na uku da zai faru shine duk wani hidima da mace take wa miji, kai wannan kai hasaran shi. To yaushe za ka zo tana maka hidima? Ya za ka mata dai, kai ka mata hidima, ba zai yiwu ba.
Ya zama an juya kenan.
Abu na huɗu,
Kamar ita ce mijin, kai ne matar kenan.
Yauwa, a ita ce dai kai ne, ita ce mijin, kai ne matar.
Eh, shi ne nace kamar ya zama haka kenan.
A'a, wani ne mijin. Ita ce mijin, wani ne matar.
Ba kai ba kenan malam.
A ba ne ai.
Na'am.
To sa'an nan kuma abu na huɗu shine yawan Ciyarwa.
Mm.
Tun tana da arziki ba dama in wacce ce wanda yake zaka samu dan abin da zaka samu ka bata ta yi ta murna.
Gaskiya ne.
Wannan sai ka bata abu mai yawa.
Gaskiya ne, sai ka je babban kanti.
Mala, a cikin yan uwa akwai wanda a cikin bincike da muke yin, akwai wanda ya ce shi yana da mata guda biyu.
Ka ci ko ledoji. Na'am. Mm.
Ɗaya in ya mata abu na 3,000 ko 4,000, duk garin sai an ji murna.
Mm. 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 Masha Allah.
Wannan kuma sai mata na 50,000.
Mm. Amma ba ta ɗauki abin da muhimmanci ba.
Ai ko godiya ma ba ta yi.
To.
To ta ce turare ɗaya ma tana sayan na 100,000.
To.
To me za ta yi da wannan kaka mata kaza? To me kai?
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya kenan.
To kaga a nan yawa.
Mm.
Abu na biyar, idan kana so ka rabu da ita ba za ka iya ba, domin kana tsoron wato idan ta tafi asirinka zai tonu, dukiyar ta tafi da dukiyarta, saboda haka za a samu matsala keke.
Mm. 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 Haka ne. Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
To kenan kaga ashe a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana wannan shine siffar mace da zaka aura.
Mm. Mm. Da ya kamata mutum ya aure.
A nan sai aka ce siffanta daga cikin siffofi guda huɗu, siffa ɗaya kawai shine addini.
Mm. Na'am.
Idan ka auri mai addini, idan tana da kyau, kyan nan kamar yadda muka fara bayani a wancan mako zai zo ya wuce.
Mm. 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 Mm.
In ta aihu ɗaya, aihuwa biyu, aihuwa uku, shikenan kyau ya tafi, fulawar ta yankwane.
Mm. Gaskiya ne.
Me zai rage mata?
Na'am.
Addini.
Gaskiya ne.
Idan ka auri mai arziki, ɗayan biyu ne, ko dai ka samu arzikin yadda kake so, ko kuma ka zama baka samu yadda kake so ba.
Mm. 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 Mm.
In ka samu yadda kake so ma arzikin zai zo ya ƙare, sai ya barta da addininta.
Gaskiya ne. Mm.
In kuma baka samu ba, to dama ka yi asara goma da goma.
Mm. Haka ne.
In ka auri yar dangi, abin da zai faru in yar shuhura ce da shauransu, za ka samu cewa baka da yanci da ita.
Mm. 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 Gaskiya ne.
In ka zo gida, ina wance?
Mm.
Ta je an tafi da ita gari kaza, an tafi da ita ƙasa kaza, sun tafi wuri kaza.
Gaskiya ne. Na ji labari akwai gidan da ake cewa ma irin wannan babban gida ɗin.
Eh,
Ai ko mata kawai za a ce ta shirya za ta tafi London.
to kaga wannan shine,
Saboda haka kana nan baka nan ka sani baka sani ba kawai ka tare ko tema waya a ce da kai ta tafi London.
to wannan shine illar ka auri wace ba kufi ɗinka ba, ba kilas ɗinka ba, tafi ƙarfinka.
Mm. Mm.
To wannan idan aka samu wannan, to an samu matsala kenan.
Mm. Mm.
To kuma ba za a samu abin da muke magana ingantacciyar rayuwar aure.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Rayuwar aure mai ni'ima da annashuwa, rayuwar aure mai kwanciyar hankali, mai sa a ji daɗi duniya da lahira.
Mm. Mm. Na'am. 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 Malam, na fahimce ka kuma na fahimci wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato dai abin da ake buƙata namiji ya gabatar shine addini.
Na'am.
Amma in Allah ya sa an samu bi ta haɗu, ga addinin ga kyau kamar da kai bayani da to wannan fa biha wa ni'mat.
Na'am. Na'am.
Ko ga addinin ga kuɗin, ko ga addinin ga dangantakar.
Na'am.
Ana fata addinin nan zai saita ta, ya sa ta a hanya.
Zai sa ta a ƙwarai da gaske.
Wancan matsala da ake jin za a samu saboda kyau ko kuɗi ko dangantaka, addinin zai gyara ta, ba za a samu wannan matsala ba kenan.
Haka ne.
Ma'ana dai alayi halin namiji ya gabatar da addini akan komai.
Akan komai. Yes.
Masha Allah.
Kuma zai haƙuri da shauran halayen.
Gaskiya ne.
Aha.
To ita kuma mace fa, wanne irin namiji ya kamata ta aura?
To kafin in zo ga mace da kuma irin namijin da ta aura, barin ƙarasa wannan nukɗa ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan point ɗin yana magana akan malamai masu masana abu suna cewa ya kamata
Mm. Mm.
ta zama mace ta zama ta gajiya ga namiji ga abubuwa guda huɗu.
Mm. Na'am. Masha Allah.
Wato namiji ya fita da abubuwa guda huɗu kenan.
Na'am, na'am.
Abu na farko, dole ne in kuma aka rasa wannan, to zai zama walakantacce, zai zama walakantacce, ba za a samu abin da ake nufi ba.
Mm. Mm. Nan ma akwai matsala. Mm. Na'am.
Dole ne ya zama ya fita shekaru.
Na'am.
Mace ta zama shekarunta ƙasa yake da na namiji.
Mm. Da namiji. Gaskiya ne, za ta fi girmama shi haka tunda ko ba komai shekaru ai wani abu ne.
Yes. To ko a nan a wannan gaban na fi so mu tsawaita a wajen abin da yake hakika yana faruwa, kowa ya sani.
Mm. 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 Mm.
Kar mu ta ba ka ayoyi ne da hadisai da kawo a yi ta abin nan ba, abin da ya shafi rayuwar da kullum.
Mm. Na gane, na gane. Abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum. Na'am.
To a nan akwai kes da ya faru.
Na'am.
Yarinya babanta ya kai ƙara wajen wani irin waɗanda nake zuwa ina binciken abubuwa, cewa ubanta ya matsa sai ta auri wani yaro.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sai ya ce kai ko uban ya kira shi ya zaunar da shi, ya zauna ya ce me yasa
Mm. Mm.
ke ba kya son wannan, kai ko me yasa kake so? Shi uban ya mishi bayani, yaro ne mai hankali kuma ga ita kuma wannan da kira yar yarinya ce karama.
Mm. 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 Mm.
Sai ta ce ita kawai abin da ta lura da shi shine yaron nan wato dan makaranta ne, kuma yana da tsafta, kuma yana da hankali.
Mm. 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 Mm.
Ya ta ce amma ta tambaye shekarun shi nawa,
Yawwa.
sai ya ƙi gaya mata shekarun.
To.
Ka samu ta yi?
Mm.
Ta ce sai na ƙyale shi, sai da aka zo ya zo hira wata rana, sai na ce mishi yaushe ka gama sakandare ɗinka?
Mm. Yawwa.
Sai ya faɗa mata. Sai ta yi calculating daga lokacin da ya firamare ya kaza, an haife shi kaza, ya firamare.
Yawwa. Eh, da a ce an haife shi kaza. Mm.
Sai ta ce to a nata kiyasin sai ta ga cewa ya girme ta ne bai wuce da wata 2 ba.
To, sa'annin juna kenan.
Sai take cewa to malam, ya za a yi dan shekara da ya girme ni shekara, abin da ake son in na yi kwaɓa shi ya hana ni.
Da wata 2. Gaskiya ne.
To sai zama duk hankalin mu iri ɗaya.
Yanzu tunanin zai zama iri ɗaya kenan.
Ka duba, to a nan sai a ce wai mata ba su da hankali. To ka duba, yarinya ce amma tana da hankali.
Gaskiya ne.
So a nan yana da kyau ka zama namijin ya zama ya fita shekaru.
Na'am. Ya girmi matar. Na'am. Na'am.
Abu na biyu, ya zama ya fita arziki.
Na'am.
Domin in ita ta fi shi arziki, to an koma wancan.
Dama an yi maganar matsala ta ɗazu. Na'am.
Yawwa, an gama da wannan.
Na'am.
Sa'an nan kuma ya zama shi kanshi ya fi sa dangi din, ya fi ta shuhura.
Na'am.
Ya zama ita ce za ta shiga inuwansa, ba shi ne zai shiga inuwanta ba.
Na'am. Ta dinga jin daɗi cewa ai wane ne mijina. Tana auren ɗan gidan kaza.
Yawwa.
Na'am.
Suka ce in so samu ne ya zama ya fi ta tsayi.
Na'am.
Kar ta zama ta fi shi. Ni na ga matar da yake tafi mijinta, in ta kalle shi haka tana yana ƙasa, sai ta ce wannan ba dan Allah ba, wannan dan kankani kai yanzu da na murkushe ka, ba dan tsoron Allah ba da shauransu.
To. Subhanallah. Allah sarki.
To kaga wannan ba shakka nazariya ce wanda yake mai kyau.
Na'am. To ilimi fa malam?
A'a, ba lalle, ai ba lalle ba ne, dan a nan nazariyan ba kawo ba.
Ba lallai tafi shi ilimi ba? A ya fita ilimi ba? Ta. Na'am.
To amma nan aka ce ya kamata shi kuma ya fita da abubuwa guda huɗu.
Tafi shi ko ya fita?
A'a, shi ya fita.
Na'am.
Nan ai
Shi yawa.
ita ta gaza shi. To nan kuma shi kuma zai zo ya zama fauƙan.
Yawa shine tafi shi kenan.
Yawwa.
Da abubuwa huɗu.
Shi tafi shi da abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Na farko, tafi shi kyau.
Eh, masha Allah.
Wannan kaga abin da aka fara ambata, dole ne tafi shi kyau.
Gaskiya ne.
Kyau nisbiyun, kyau ya dangana ne daga wannan zuwa wannan.
Gaskiya ne.
Na biyu, tafi shi tarbiya, ladabi. Tafi shi ladabi. Na uku, tafi shi tsantseni. Na huɗu kuma, tafi shi kyakkyawan ɗabi'a.
Masha Allah.
Wannan shine zai bashi tausayi, shine zai sa ta zauna in ya taso daga wajen aiki an ɓata masa rai, ta kwantar masa da hankali, ta yi kaza, ta yi kaza.
Gaskiya ne. Wato ina ji shine abin da Bahaushe yake cewa Allah ya saba hali.
Yawwa, a sa Allah ya saba halaye ko? To ita mace, mun dawo tambayan waccan baiwar Allah da ta tambaya wancan mako.
Na'am. Na'am. Me neman a bata shawara wanda miji ya kamata ta aura.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, shi ma yana cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, fa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Na'am. Masha Allah. Na'am. Na'am.
Idan wanda ya zo muku
Neman aure.
neman aure yana son ya auri yarku, amma yana da addini, ɗaya kenan.
Na'am.
Kun ga nan sun yi tarayya, can an ce tana da addini, nan kuma mai addini.
Ita ma mai addini, shi ma kuma nan an samu mai addini.
To nan sai aka ƙara a wajen namiji wa khuluquhu,
Na'am. Masha Allah. An yarda da addininsa, an gamsu da halayyarsa.
to da kuma ɗabi'arsa.
Na'am.
Idan aka samu wannan, fa zawujuhu, abin da ake nema kenan.
Masha Allah.
Batun arziki, batun kuɗi, batun kaza, wannan ku bar wa Allah, da matsayi duk ku bari, namiji ne, Allah zai kawo lokacin da zai yi.
Ko matsayi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ma'ana kenan namiji ana buƙatan addini, amma addini kaɗai bai isa ba. Kaka ga mutum kullum yana azumin ranar Litinin da ranar Alhamis, sallah ba ta wuce shi, ka ce kai wannan mutum ai akwai addini, barin ba shi A'a, yawwa, don wani yana iya tsayawa akan addini, amma wajen mu'amala sai ka samu sifir ala shimal.
Na'am. Gaskiya ne. Mai yiwuwa halayensa ba masu kyau ba ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Ana samun wannan.
To idan kuma ya zama yana da kyawawan halaye amma kuma ba addini, ta yi wannan ita ce ake kira tsamatul kubura.
Gaskiya ne.
To me amfanin kyawawan halin shi?
Gara ma wancan mai addinin ba kyakkyawan hali.
Ai ƙwarai kuwa. To saboda haka wajibi ne a kiyaye da waɗannan.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To ke baiwar Allah, ga siffofi guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Shauran duk wannan siffofi guda biyu inda za mu zauna sai kaga wani ya ce, to wannan kawai ai akwai abubuwa da yawa. To ai duk suna ciki ne. Don muka ɗauki addini sai mu in an fassara shi za ku ga abubuwa da yawa sun shigo ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi ma kyakkyawan hali ɗin. Kyakkyawan ɗabi'a ɗin.
Yawwa. An tambayi Hussein bin Ali radiyallahu ta'ala anhum, yana cewa aka ce wace wane ne ya kamata in baiwa yata, wani mutum zan aure wa yata?
Na'am. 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 'Yata. Na'am. Na'am.
Ya ce ka aurarwa mai tsoron Allah.
Na'am.
Idan ya yarda da ita to zai girmama ta, idan kuma ya fushi da ita ba zai walakantar da ita ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan mai tsoron Allah ne kawai zai yi, ko kuma mai tsoron Allah dole sai ya zama mai addini.
Gaskiya ne. Shi ne mai addini ƙwarai da gaske.
To wannan shine siffa da ya kamata.
Na'am. Na'am.
To idan muka ci gaba, na'am,
To malam, kafin ka ci gaba, za mu tafi hutun rabin lokaci. Bayan mun dawo insha Allah sai a ɗora. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina kuke, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
Sannan kuma mu ci gaba. Malam da yana bayani ne akan siffofin mijin da ya kamata mace ta aura. Ku biyo mu. Salamu alaikum.
Insha Allah.
Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, mun dawo daga hutun rabin lokaci, kuma malam yana bayani ne akan wato siffofin mijin da ya kamata a aura, bayan ya kare bayani akan siffofin matar da ya kamata a aura. Malam, ana bayani akan siffofin mijin da ya kamata mace ta aura. Na'am.
To kamar yadda muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi ya bayyana mana wayannan sifofi guda biyu sun ƙunshi sifofin duk da ake buƙata a ciki.
Na'am.
Mace kun ga ba a yi magana akan kyakkyawan halitta, a kyakkyawan halaye a cikin abin nan ɗinta ba, saboda tana da rauni.
Wajen ɓangaren mace ba.
Duk kyawun halayenta za ka samu cewa akwai wasu abubuwa kuma na rauni da take da shi.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To ana son namiji ya zama mai haƙuri, ya zama mai hangen nesa, ya zama kuma kamar yadda Allah yake cewa wala tansawul fadla bainakum.
Gaskiya ne. Na'am. Bainakum.
Duk abin da ya faru ya dinga tunanin cewa yarinyar nan watakila matan nan lokacin da ya aure ta ga yadda yake.
Na'am.
Wani abu da yake faruwa, Malam Bashir, da ga maza, lokacin da suka zo neman aure ba za ka taɓa ganin ran shi ya ɓaci ga ita wacce yake nema, sawa'un budurwa ce ko bazawara ba.
Na'am. Haka ne.
Zai ƙure dukkan abin da zai yi ya ga ya kyautata mata.
Gaskiya ne.
Amma daga ran da ta shigo gida, to shi kenan watakila ba ta sake ganin wushiriyar dariyar shi ba sai a ɗan wani lokaci.
Gaskiya ne.
To wannan kuma ba ƙaramin matsala ba ce, ba zai kawo a ji daɗin zamantakewa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka ma wata matar abin da ke faruwa kenan.
Lokacin da ana neman za ta kasance mai walwala da fara'a da murmushi da sauransu.
Yawwa, haka ne.
Amma an ta zo gida kuma shikenan.
Shikenan kuma sai ya zama kamar shaiɗan.
Na'am.
To a cikin abin nan akwai abubuwa da ya kamata, tambayoyi da ya kamata ma'aurata su wa kansu kamar guda 10.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Ina fata masu binmu a ɗau alƙalami a rubuta, musamman waɗanda ba su yi aure ba ko waɗanda sun riga sun yi aure amma wannan abubuwa sun wuce su, nan gaba za su ƙara, to su zama sun kiyaye.
Eh. Eh. Na'am. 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 Masha Allah.
Daga ciki tambayar shine, me yasa nake so in yi auren?
Na'am. Masha Allah.
Wa nake so in aura?
Wato kowa daga cikin namijin ko macen yawa kansa wannan tambayar.
Yawa kanshi wannan tambayan. Me nake so in zama nan gaba a da wannan auren?
Na'am. Na'am.
Auren ina nake so?
Na'am.
Shin ayar da muka taɓa karantawa ne da Allah ya bayyana mana cewa ma'aurata duk su shiga aljanna da shi da maza da matansu?
Su tafi aljanna gaba ɗaya da matansu tun daga nan duniya kuma a tafi har can.
Ko a nan ne kawai iyakaci na kawai a nan duniya ne?
Za a sharholiya kawai a hole shi kenan. Na'am.
Idan mutum bai amsa wannan tambayar ba, to abin da zai sa ya aure abubuwan da muka ambata ne na hadisin can na guda 3.
Da maganar kyau ne kawai ko dukiya ko dangantaka.
Kyau ne ko dukiya ko kaza, wanda kuma mutum zai sha wahala ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan ragaba ne, in balaga ce, yaro ya balaga, kawai abin da yake so ya yi jima'i da mace, ko mace ta balaga, ita abin da take so kawai namiji ya santa. To ina tabbatar maka da an yi auren aka yi wata 3 kowa ya gaji da kowa, to sai auren ya wargaje.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
To wannan abu na farko shine tambayar ita ce, me nake nufi da auren?
Na'am.
Sa'an nan menene ma'anar aure a wurina? Kun ga kaga nan ake barin aure.
Gaskiya ne.
Domin kuma hatta wajen hira da za a yi tsakanin mai son aure da wacce za a aura, to ya kamata irin waɗannan hiran su za su shigo, ba hiran gama gari na abin da ba zai amfana ba.
Na'am.
Tambaye ta, me aure yake nufi a wurinki? Wataƙila ta ce aure abin da yake nufi a wurinta, wasu zai ga wani abin ba wani mahimmanci, amma yana da mahimmanci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aure abin da yake nufi a wurinta shine a mijinta ya biya mata buƙata, ko kuma ta biya wa mijinta buƙata, ma'ana na saduwa na tsakanin miji da mace.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shine? Eh, shine. To kaga za ka iya sanin wannan.
Bata fahimci cikakken ma menene auren ba.
Yes. Wani kuma zai ce a'a, idan aure abin da ke nufi shine In sami 'ya'ya.
Mm.
In sami 'ya'ya kawai.
Mm. Mm.
Kaga idan ya aura, auren nan, 'ya'yan nan ba shi yake bayarwa ba, ita ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa.
Mm. Mm. In bai samu ba, an ɗan samu jinkiri ba samu haihuwa ba, zai ce to bari kawai ya sake ta.
In ba samu ba, ma'ana za samu yawa.
Mm.
Wani kuma zai ce shi kawai baya buƙatan 'ya'yan, shi 'ya'ya ne baya buƙata, eh, baya son 'ya'ya.
Mm. Shi kuma iyaye ne baya so.
In aka sami 'ya'ya za a samu, sai ya zama da ita bola.
Eh, ya dai biya bukatarsa amma dai baya son haihuwa. Mm.
Lokacin da yake da buƙatar ta, a lokacin take mutum.
Mm. Gaskiya ne.
Lokacin da ya gama biyan buƙatar ta, shikenan ta zama dola.
Wannan dai yana faruwa cikin al'umma.
Tambaya ta uku, wace siffa nake so matar da zan aura ko mijin da zan aura ya kasance na rayuwarmu ya kasance yana da wannan siffar?
Mm. Matar da zan aura ta zama ta zama ya sifanta da ita. Mm. Mm.
Dole ka haddade ko kuma ki iyakance ga irin siffofin da nake so ya zama yana da su.
Masha Allah. Mm. Mm.
Misali, a nan za ka iya sanin haƙurinta ko haƙurinsa ko kyautansa ko rowansa.
Mm. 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 Mm.
Ko wani mutum za ka same shi mai hassasiya ne, an yabu yana da saurin zai harzuka, zai abin nan.
Mm. Da an abu kaɗan haka sai harzuƙa. Mm.
To dole ne a san wannan.
Mm.
In aka san wannan, to wannan zai sauƙaƙe wa mutum wajen sanin mu'amalan ya za su zauna da mijin.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Abu na huɗu shine dole ne ku tambayi junanku, wataƙila shin aihuwa a wurinki yana da muhimmanci, me matsayin aihuwa a wurinki, ko kuma me matsayin aihuwa a wurinka?
Mm. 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 Mm.
In ya zama wanda aka wanke ƙwaƙwalwa ne gaba ɗaya, yana ganin aihuwa shi ke sa mishi talauci, to kaga masifa ne,
Mm. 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 Ko kuma akwai tunanin daga 'ya'ya biyu shikenan, an gama.
shi kenan ba za a ƙara ba. Ko kuma ita ta zama cewa mai son ta samu jikoki ne, nan ma akwai matsala.
Mm. Mm.
Za a wajen bincike wannan zai samu wacce ta dace, in jin daɗin yake so zai samu, ita ma waccan ba ta son aihuwan.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kaga sun haɗu sai su tafi a hole.
Ƙwarai da gaske. Mm.
In wannan na son aihuwa, wannan mata na son aihuwa, sun haɗu.
Wannan sa haihuwa kaga su kuma sun haɗu manufa ta zo ɗaya.
In Allah ya kawo aihuwan shikenan, in bai kawo ba kuma dama akwai addini a tsakani.
Mm. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Abu na biyar wanda zai abin nan shine tambayar lafiyan jiki, wanda mu a ƙasar Hausa kusan ya zama matsala.
Mm. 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 Gaskiya ne.
In ka zo ka tambaya, in mutum yana neman aure ya tambayi lafiyar yarinya ko ya ce yana so a bincika, sai a ce yana tuhumanta, ko ita ta ce tana so a bincike shi, sai a ce ai tana tuhuman shi.
Mm. Mm. Mm.
Wanda wannan addini ya yadda wajibi ne mu binciki lafiyoyinmu, wace zan aura, kai in ma zai yiwu ya kamata a yi test ɗin wato yanayin jinin jikinsu, AA ne, SS ne, menene, domin kar a zo a samu, in aka samu gurbi aka san kuma yaya genotype ɗinsu ko menene suke cewa aka samu ya yi daidai AA ne ko kuma wannan SS ne ko kuma wannan SA ne.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. A san group ɗin jinin ko ya za shi. Mm. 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 Mm.
In aka haɗu aka san cewa za a zo a samu matsaloli, to don me za a haɗu tun farko?
Mm. A kaucewa sikila da sauransu.
Sai a kauce, domin ciwo ne wanda zai zama ba da ba rana kuna shan wahala, to don me za ku je ku sha wahala?
Mm. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Ya kamata a duba wannan.
Mm.
Wato ma'ana in tana da wata matsala ta rayuwa ko ta rashin lafiya ko kuma na halaye, duk ku tambayi junanku.
Mm. Ta rashin lafiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Eh to gaskiya ni ina da saurin fushi.
Mm. Kaga aƙalla sai isan ya zai zauna da ita ko kuma ta sanya za ta zauna da shi.
Ya san mene? Eh, ita ma ta san ya za ta zauna da shi.
Mm.
Saurin fushi a tahammal.
Mm.
Domin ƙarya ne ku ce dukan ku ba ku iya haƙuri da juna, don lokacin da kuke neman juna ɗin kowa ya haƙuri da kowa.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Musamman yanzu lokacin waya ma, wani ya samu ya yi magana da wacce yake so so 100 a yini guda.
Mm. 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 Masha Allah. To, dole akwai magana juriya kuwa.
To amma kuma an gama kuma
Dan karɓar wayan ma aiki ne.
ana yin aure da ya yi waya ga sunanta kawai ta cika fitina aji.
Mm.
To wannan yana da matuƙar muhimmanci a san wannan ɗin, yana da kyau ke.
Mm. Mm. Na'am.
Domin in aka ɓoye wani ciwo,
Mm.
to wannan ana kiran shi ha'inci ne na a wajen ɗaurin aure za a iya wargaza bayan an ɗaura.
Mm. Na aure. Na'am. Mun daga baya bayan ya auren ya gano cewa ashe tana da larura kaza ba bai sani ba, zai iya maida ita ko?
Haka ne.
Mm.
To abu mai tambaya mai muhimmanci shine ka gane su gane junansu.
Na'am. Mm.
Namijin ya gane shin ita wannan yarinyar da yake so ya aura ko matar da yake so ya aura, shin mai haba-haba ce da mutane, wanda ake kira ijtima'iyya, kaman a ce ita yawa mai son jama'a ce, extrovert ce, mai saurin saba da mutane ne, mai fara-fara da jama'a, shi ma hakan yake, ko mai kamewa ne wanda ba ruwan shi da ita ko kuma ba ruwan ta da mutane da shauransu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mai son jama'a ce? Mm. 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 Mai fara-fara da jama'a. Mm. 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 Shi ne munƙabid ne. Eh, na'am.
Wannan yana da matuƙar matsala in ba a san wannan ba, don za ka auri mace kai mai fara-haba da mutane, mai al'umma ne, a Al'umma za su ta zuwa, ita tana koransu, to za ku zama kun samu rikici, kuma ba a samu abin da ake so ba.
Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne, ita kuma ruwanta da su. Gaskiya ne. Ko ba kuma ita sai samu matsala da danginka da yan uwanka da sauransu. Ce ai wance an je gidanta ba ta karɓar mutane, ba ta kaza.
Yawwa, yau haka ne. To wannan duka, to muna so kar ku manta unwanin topic ɗinmu shine
Mm. Wannan wato shiri da muke gabatarwa shine kyakkyawar zamantakewar aure.
wannan shiri da muke gabatarwa shine zamantakewa. Ba ruwanmu da matsalolin aure, muna so mu yi foundation ne ta inda za a zo a samu zamantakewa mai daɗi.
Mm. Mm. Matsalar ma ba ta samu ba insha Allah.
Ai babu ma matsalan gaba ɗaya, ni ban ma san ta ba ai.
Insha Allah.
To saboda haka za a bincika a ga wannan.
Masha Allah. Mhm.
Wannan sanin wannan alakan zai ba da dama a kowannen su ya san halin kowanne, ya saba da kowanne, ya so kowanne, ya zama yadda za a yi.
Mm. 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 Mm.
In kuma ba mai hakan ba ne, kuma kai yadda za ka aure ta ko kika yadda za ki aure shi, to an san yadda za a yi, sai ya zama ka sa shi a cikin tsarin koyarwa na in Allah da wannan matan ta take da hali kaza, to in ta zo kafin wata ukun farko na cire mata wannan halayen, kaga ba a samu matsala ba.
Masha Allah. Mm. Mm. To kai sai ka san yadda zaka zauna da ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Eh, gaskiya ne, zai yiwu fa ƙwarai da gaske, ko kuma ita ta san yadda za ta a hankali ta shawo kansa.
Ita kuma ta san za ta yi ta gyara, ta shawo kanshi, ta gyara mishi.
Eh, gaskiya ne.
Ita ce ma tafi sauƙin ta gyara masa. Dan ni har yanzu ina da ra'ayin mace take tarbiyyar namiji, ba miji ne yake tarbiyyar mace ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Abu na bakwai, Malam Bashir, shine zaka iya tambaya yaya take ganin alakar ta zai iya zama da iyayenka, ko alakar ka kai da iyayenta idan wani abu ya faru suka zo suka shiga cikin rayuwarku.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Mm.
Don ka san ana samun wannan, uwa ko uba su zo su kicin kicin a cikin rayuwar 'ya'yansu.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Gaskiya ne.
To amma ya za mu yi mu'amala da wannan in muka samu irin wannan?
Mm. Ƙwarai da gaske.
Sanin wannan zai ba ku dama ku san yadda za ku gudanar da shauransu a gurguje.
Mm. Mm. To a gurguje malam yawa.
Na takwas shine lokacin da muke zaune haka kawai, zaman kashe wando, me muke, me za mu yi, me zaki, me ke buƙata, me zaki yau amfani da lokaci zaka iya ganewa shin za ta taimaka maka ne wajen rayuwar ku tafi, ko ko za a kashe lokaci wajen kallon filafilai ko wajen kallon abubuwa.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Eh, ma'ana a amfani da lokaci. Mm. Na'am. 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 Na tara.
Abu na tara shine tambayanta shin tana da wani aiki da take na alkhairi ko wani abu da za ta yi, domin wannan shine zai nuna addinin ta ko rashin addinin ta, ko kuma ba da muhimmanci ga wani, ko da tausayin yara ko da wani abu ne da za ta yi.
Na'am. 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 Mm. Gaskiya ne.
To na 10 na ƙarshe shine dole ne ka tambaye ta a samu ko rashi lokacin da matsala da ban da shi, ya za ta yi.
Na'am. Mm. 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 Ba ka da shi misali, ya za ta yi? To, malam lokaci ya mana halinsa, duk da cewa a gurguje an kammala waɗannan tambayoyi guda 10, ina fata masu saurari za su kula da kyau su yi wa kansu wannan tambayoyi ga lokacin da suka zo yin aure. To, yan uwa masu sauraron mu a ko'ina kuke a wannan tasha ta Africa TV 3, lokaci ya mana halinsa a wannan shiri, za mu sake haɗuwa da ku insha Allah shiri na gaba. Ku biyo mu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Annabawa sun yi aure, sun yi umarni da yinsa. Aure rayuwa, aure rayuwa, annabawa